Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Gidan Labarina. Babu shakka a yanzu haka dai Al'amin da kuma matar tashi wato Maryam, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da rahoton yadda Dr. Asiya ta samu damar haihuwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rikita-rikitar da take kayawa tsakanin wato Al'amin Mai Nasara da kuma mahaifiyar Maryam, inda a yanzu mahaifiyar Maryam tana nan akan batunta kan cewa dole sai Mai Nasara ya saki wato 'yar tata wato Maryam, inda ana cikin wannan hali da kuma wannan rikici, nan da nan amarya Dr. Asiya ita kuma ta haifi ɗa namiji, inda abin da ya ƙara yi wa Maryam wato ciwo a cikin ranta. To sai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai suna Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kada ku manta da comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani comment da wasu masu sauraronmu suka yo mana a lokacin da muke tsaka da cikin kawo muku wannan ƙayataccen shiri, a inda Al'amin Mai Nasara ya zo domin ya riski mahaifiyar Maryam a cikin gidansa, inda bai taɓa tunanin haka za ta faru a gare shi ba, inda mai abin da ya ƙara ɓata wa Al'amin rai yayin da ya ji mahaifiyar Maryam ta yi furucin saki a gare shi, domin bai taɓa tunanin haka za ta kasance ba. To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayoyinku game da abubuwan da muke kawo muku a yanzu haka, inda babu shakka a yanzu dai wannan season ɗin yana ɗaukar hankalin mutane, musamman ganin yadda ake ta taɓurza a cikin gidan Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka Al'amin Mai Nasara dai yana ganin ƙalubale kala-kala ko kuma dai in ce iri-iri, inda a yanzu haka Al'amin dai ba shi ba kwanciyar hankali. To a yanzu dai ga Dr. Asiya ta haifa mai ɗa namiji, inda ta dama abu burinsa kenan ya samu abin da zai wakilce shi a wannan duniya, inda wannan yanzu kaga Dr. Asiya ta samu namiji wakilin dukiyar mijin nata wato Al'amin Mai Nasara. To mai sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan wannan bidiyo namu. Har yanzu dai ƙofa a buɗe take da za ka iya karanto mana ra'ayoyinku game da wannan season ɗin mai dogon zango. Kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan ƙayataccen shiri mai suna Labarina, inda a ta yanzu za mu kawo muku ƙarshen wannan sharhi namu na ranar yau. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan yau shi ne ya kasance shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, kada ka manta da comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku.